To, a wajen bayanin Babandi, chairman na party, ya yi ainihin zan ce takara na abubuwan da suka faru wanda ba sai na faɗa ba, kuwa su mai faru. Amma dai magana shine ga alama duk rigima yanzu ana yi ne a kaina a Najeriya, shine abin takaici a gona. Wanda ya san ni tun shiga ta PRP 1978, yanzu na buga shekara nawa kenan? 40 da nawa? 47. Mafi yawanci kuna duka kuna yan shekara 20 zuwa ƙasa, wasu ma yan 15, wasu ma ba su ba. Tun wancan lokaci akan ɗa'ar PRP da muka koya akan tsari ne, an kafa ta akan tsarin sanin me ɗan adam a matsayin mutum, sannan me Allah ya ce a yi ɗan adam a shugabanci. Saboda haka jam'iyyar PDP kamar addini ce, tana magana akan daidai, akan hakki, akan adalci, akan ainihin kare mutuncin mutane. A wajen wannan ainihin fafutuka, to ba ka cewa ana son mukami, sai dai a ce a sawa ne. Saboda haka a irin tabbatawa ban taɓa ana son mukami ba. A wancan lokacin da ake PRP za a je House of Reps, ni ban shi son takara ba, amma 'yan Birnin Kudu suka ce lalle na takarar nan. A wancan lokacin akwai wuraren da yake babu 'yan takara a PRP, kamar a Kafin Hausa an ba su aran ɗan takara, kamar Ɗan Batta an ba su aran ɗan takara. Saboda haka a tarbiyyar mu, da'ar mu shine ba ma cewa muna son mukami. Haka ma da aka zo zan takarar gwamna a jihar Jigawa, na ce ba na so, ba zan yi ba. Su KO su ɗan Lawa a lokacin nan a nan kafin ƙona wurin nan, an ƙone saboda siyasa, an ƙona shi. Suka zo muka tare suka ce ko wallahi tallahi na siyasa, suna kuka. Saboda haka ban iya siyasa akan ainihin buri ba. Magana shine aiki na shine na san me siyasa akan matsayin aƙida, domin ainihin al'umma, kare mutuncinsu, kare amanarsu, kare dukiyarsu da kuma tarbiyya ga ƙasa baki ɗaya. So a waye gari a ce yau ni son Lami ina rigima akan mukami, shine a gona abin ciwon rai, balle a me a jam'iyyar PDP. Saboda me? Saboda bakin haure sun zo sun mallake mu. Jam'iyyar nan ta tarihi a 1990, 70, 70, a 1997 har zuwa 98. Me yasa aka bata? Me hangen manyan mu? Me tunanin su? Me makoman Najeriya? Wannan kowa san me ya faru lokacin nan akan yanayin June 12, a nema a samu shugabanci wanda yake zai hankali ga hangi Najeriya da hukumar Najeriya. Sannan a ga cewa ita rayuwa ta ƙasa, idan babu yadda a tsakanin 'yan ƙasa, ba ƙasa. Idan ba yadda, ba zaman lafiya. In ba zaman lafiya, babu ainihin aiki don jama'a. Wannan shine kan PDP. Saboda haka wannan shi tarihin mu. Alhamdulillah, jam'iyyar nan ta karrama ni, na mata minista, na mata gwamna. Saboda haka in ma da shi ne na ɗauka ai sai dai biya in ma da shi ne. To a waye gari a ce yau a PDP ana rigima saboda ni akan takarata. Na je kotu ne ba don ainihin burin mu shine manyan ƙasar ce da Allah takarar nan, saboda yanayin PDP ta riga ta lalace, ana ganin in na jata za ta zo ta koma kamar da. Ana rigima shekara 2 ana rigima, ga su Wike, ga su Bala, ga su Fintiri, ga su Atiku, hayaniya iri-iri, kotu ne, kotu ne ana. Saboda haka wani abu kace cewa wani jam'iyya mai tarihi wanda a Najeriya ta bar shugabannin manya ƙasa manya manya guda uku, ta yi gwamnoni, ta yi 'yan majalisu, ta yi ministoci, ta yi masa. Saboda haka a wai ce ta yi gwamnan rudani a yi magana. Saboda haka a cin zo magana abin wanda ya kai ni takarar nan ba dan na so ba. To amma aka za ce ba za a bani ba. Na je kotu ne ba dan ainihin son takarar ba, shine cewa akwai hakki na a tsarin mulkin Najeriya wanda aka bani shi, na da wani hakkin. Akwai hakki na a PDP, shi sa je kara. Amma san wallahi ba don mukami ba. Saboda haka yanzu an je karan nan, duk sauran kara da ke PDP yanzu ta wace ainihin a ala ita ke magana akan magana hakki ne da aka ɗora min akan tsarin mulkin Najeriya wanda aka taka min shi. Saboda haka an je an yi convention, ga duk mai hankali bai tabbata ba don ba da umarni. Saboda haka an zo yanzu a jan convention an ce an rufe Damagun da shi da su an yawo, amma a idan doka har gobe su ne shugaban jam'iyya. Saboda haka ainihin yanzu wa'adin zai kare ran 8 ga wata mai zuwa. Rigimar shi ne idan an je wannan yanayi babu wani abu, ba ɗauki mataki ba, To haɗari shine ana ganin abin kamar wasa, amma maganin shine za a wage, za a ce an ce wankin hula ko zai kai mu dare. Ka zo a shiga takara idan wannan yanayi, mai son zama kansula ko chairman na hukuma ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar Najeriya ko sanata ko gwamna ko shugaban kasa, kai zo ci zaɓensa kuma a je kotu a ce ai ga idan Zamfara. Saboda haka shi yasa jibe gaba kiɗa masu mukami a yanzu sun ruɗe. Gwamnan Osun yana cewa to shi akwai zaɓe zaɓe na gwamna, zai koma wadansa na biyu a 2026. Me mako masa a PDP? Idan an zo an ce idan takara, wa zai bi sunansa idan babu wani kwamiti a PDP a tsaye, babu shi, zaɓensa baɗi ne. Idan aka zo ce a yanzu aka zo aka je 9 ga watan Disamba babu jam'iyya, to ita me makomarsa? Yace saboda haka shi yana neman hanya koma zai koma Accord Party. Yana magana. Gwamnan ainihin Taraba ya ce wannan yanayin da ake lura haka, me makomarsa isa takara? Haka ba gwamnan Plateau. Saboda haka masu mukamai ko 'yan majalisar tarayyar Najeriya ko sanatoci ko wani cikin wani ɗarɗar, me makomarsu yanzu a PDP? Makomar shi ne dukkanin mu taro. Ɗazu an sha kiran ɗazu Borje ya kira jiya, sarki ya kira ce look, na ce look, ni burin shi ne kaji ko me za mu yi ya mu taro, dukkan mun yi laifi, mu juna mu afuwa, mu gafar junan mu saboda jam'iyya, saboda Najeriya. Mu taru mu ga mun abin da zai da cewa a yi kwamiti na ainihin rikon wucin gadi daga nan kamun ainihin tenuwa na su da mai kare. Idan ba a yi ba, akwai problem. Saboda ka tabbatar cewa duk abin za mu yi a matsayin shugabannin ku cewa mu ga cewa an samu koma. Mun sani cewa an ci mutum juna da su Wike din da su Bala din da su Rakin da ni, dukkaninsu an je an bata juna, an ci mutum juna, an zagi juna. Amma magana shine akan me? Akan me? Akan san zuciya. Saboda mu zo mu tare mu dukkaninmu da Wiken da su Damagun din da su Anyawun da su Balan, su Fintirin, su Sarakin, kowa da kowa, a zo a taro a yi wa juna afuwa, mu gafar junanmu, a yi afuwa, a yi afuwa da gafarta saboda Najeriya, saboda PDP. Sannan daga na ce to me makoma, ya za mu yanzu? An yi convention gaban a doka, wa'adin wa'annan zai kare nan da kamar sati 2. Me makomanmu? To ina ganin wanne ne zai sa tunda an zo ainihin magari tukewa ko an zo tuka tuka tuk, to kowannen mu yanzu guminsa ya dafa shi, gumin Wike ya dafa shi, gumi na ya dafa ni, gumin Bala ya dafa shi, haka gumin Fintiri, kowa guminsa ya dafa shi. Tunda mun nuna rubus, sai mu zo mu taro mu ce ya za mu yi. Wani shi ne gaskiyar maganar. Amma idan ana cikin yanayi na fushi, kana ganin kai ka isa, kai kai ne kaza kaza kaza, bayan za mu je. So nace cewa mu kira taro na manyan mu ga ɗaya kan mu zo mu zauna a ɗaki, kowa ya amai abin da mai shi, kai zagin, ka ci mutuncin ka, kaza kaza, ya mu ɗaki kaza kaza. An ce da bayan ainihin storm sai me? Sai calm ko? Bayan hadiri ya ci da ya yi ruwa kaza kaza kaza, mai ba ruwa ba, bayan ruwa kuma sai kuma nima ko? Saboda haka mu tare din ya mu din Bala ya zagin, muke zagin, kowa ya zagi kaza kaza, kai kaza kaza, mai tai ya mu ɗakin, kowa ya batse, wato ya tumfasa, ya batse, ya yi amai. Idan an yi aman nan kuma, to kuma sai ce fine. To daga nan sai me? Mu ci gaba haka din muna ana muna haina ko a'a mai magani. To a lokacin nan mu ce to fine, tunda ko ya tumfuza ya batse, ko ya faɗi ra'ayinsa kaza kaza kaza, ko ya ce a masa laifi kaza kaza, to shine mun yi cewa mu wa junan mu laifi, dukkanin mu mu junan mu afuwa, mu junan mu afuwa, mu gauta junan mu, domin ganin shine a baya akwai magoya bayan da suka me kuma su. To dan jama'an na 'yan Najeriya masu neman takara, dan ainihin tarihin Najeriya shekara wajen 25 na kafa zaman lafiya a Najeriya da kare Najeriya da zaman lafiyar ta, don wannan kuri na fili a Najeriya shine mu haƙuri mu zo mu gyara abubuwan nan. To wannan shi muke ce yanzu ina fata cewa kamun lokacin nan za a samu fita. A magana shine convention na Ibadan babu shi, don muga shine issue ne akan hakki na sabanin cewa a'a, a je cikin jam'iyya mana, a bi ainihin ƙa'idun jam'iyya, ai kaza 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 kaza. Hakkin jam'iyya da shine daban, amma kuma hakkin ɗan adam a tsarin mulkin Najeriya da mai so wani akan magana hakki na ne, an taka ni kuma an wulaƙanta ni. Amma shine waye mun jam'iyya ta me zafi haka? Me ake nema a ce wai a'a ni ne wai ba zan mallake su ba, ai ba za su mallake ni ba? Me ka mallaka? Shekara 26 baya suna ina yaran? Saboda haka hange ake na nesa, ba don yau ba, ana yi ne don gobe. Idan ka da magana yau, ai akwai jiya.
Idan ka ce ba jiya, to ai ba gobe. Saboda haka idan ana magana don akwai jiya, shin jiyan nan ya take? Me asalin jiyan? Me tarihinta? Me tananta? Me ta yi don zaman lafiya? Sannan a zo yau, sannan shine daga yau shine me ya kamata mu yi saboda goben mu. Wannan shine magana. Saboda haka na ga takardar ku, na gani. Ku ƙara yin haƙuri, mu gani daga nan zuwa 9 ga wata. Mu ga cewa idan mu ya mu manya ɗin mun san hakkinku, mu ya mu idan mun san amanar ku, mu ya mu idan muna tausaya muku, mu ya mu idan muna kishin Najeriya, to za mu gyara abubuwan nan. Idan mun kasa, to kamar da gwamnan Osun faɗa ce cewa gaskiya magana shine shi ba zai sai biri a sama ba, ba zai daba, ba zai sai biri a sama ba. Haka gwamnan Mafan shi ma faɗa haka. Kuma kullum jami'in barin ta ake yi da gwamnati guda 14, a ce mun koma guda huɗu, guda hudun duka guda biyu ba su koma ba, da Bala da Fintiri ba su koma ba, ba su da asara. Ka gani ko? Haka ba ke ne ko? Su ukun nan da Bala da Fintiri da Makinde ba su da zaɓe, sun gama, sun gama su. So komai wajen su ne, komai ta fanjam fanjam, ba su da asara. A magana shine gwamnan Plateau da gwamnan Zamfara da gwamnan Taraba su bai makoma su. Da sauran gwamnati na kudu sun ce a sauka lafiya, mun fita. Domin wani abu shine yankan refil ne, ba za mu yi ba. Sun fita. Da Delta da ainihin Akwa Ibom da Enugu ko duka sun fita. Saboda haka me ma rige ne, me abin rigimar? Saboda haka gani cewa wa'adin Fintiri da wa'adin Bala da wa'adin abin nan wannan Makinde ya kare, ba takara ba. Amma shine akwai sauran ai masu takara. In ba gwamnati akwai 'yan majalisa, akwai senators, akwai member na House of Assembly, akwai gwamnoni. Saboda haka kar mu zo akan ainihin son zuciyarmu da ainihin fushinmu ko girman kai ko ƙari a can na mulki ba da isa shine a kawo wani mutane barazana a wai gari su takara su faɗi. Saboda haka ina son gode muku saboda irin wani taku na biyayya da haƙuri. Ni da ku ta mu ɗaya, abin da ke da muku shi dame ni. Amma magana shine mu ƙara yin haƙuri. Ina ganin Allah yana da kwana 5 ko nan kwana 10 kama abin nan, ina ganin akwai mafita. Kuma ina so abin da dama in kira manyan namu din, da shi Bala da Fintiri da Makinde da Saraki da sauran manyan su Borjo, cewa mu zo mu zauna ya mu ya mu mu ɗaki mu dambe, kowa da wanda yake so. Bayan mun gama mun gaji mu ci to sai me kuma? Ba mun gama haki akan mun gaji, sai me? Mu ƙara koma damben ne koya wuce me mun gaji? Tunda mun gaji to me mu fita? Saboda haka dama ai ka san ba a sulhu sai abu ya zafi, ba a ainihin zama sai abu ya zafi, kuma komai zafi zai sanyi. Ba abin da Allah ya ce shine ko da kullum ba babu shi, domin komai akwai kishin zafi, akwai kishin sanyi. Saboda haka wannan matsayi naku ga yan jaridu na karɓa, amma ku ƙara yin haƙuri, ku ƙara yin haƙuri. In Allah yadda muna son ku, muna kishin ku, mun ku tarbiyya mai kyan gaske, kuna kishin siyasa, kuna kishin ƙasar ku, kuna kishin Najeriya. Saboda haka in Allah yadda za mu ba ku jagoranci da ke za su fita, amma a yanzu ai haƙuri. Assalamu alaikum.